Allahu Akbar. Mutuwar mahaifin Rahama Sadau ya yi matuƙar girgiza ta. A yau ne aka tashi da rasuwar mahaifin Rahama Sadau, jaruma a masana'antar Kannywood, wanda mahaifinta ya rasu a yau. Ya rasu ne a ranar Lahadi, wanda ita Rahama Sadau ɗin ta sanar da rasuwarsa da misalin ƙarfe 6 na safe. Har yanzu dai ba a fitar da dalilin rasuwar mahaifin nata ba, amma koma menene, ɗan adam baya wuce ƙaddararsa. An yi jana'izarsa a garin Kaduna, wanda yanzu a haka ma an kai shi ga makwancinsa. Tabbas jaruma Rahama Sadau ta yi babban rashi na mahaifi, domin mahaifi jigo ne, duk inda aka ce ɗa ya rasa mahaifinsa, to dole ya kuka. Duk da na san kukanku da kuke sauraron wannan bidiyon, idan har akwai wanda mahaifinsa ya rasu, ya rasa shi, to tabbas zai ji wani iri, zai ji ba daɗi, domin aka kira mahaifi, sai ka tuna da naka mahaifin. Iyaye sun mana komai a rayuwarmu, babu abin da muka nema muka rasa. Shi yasa ake cewa mahaifi ko mahaifiya ko da ba su da hankali ga baki ɗaya suna nan a matsayin iyaye, kuma sai ka yi musu biyayya daidai gwargwado. Shi yasa za ka ga idan mutum ya rasa mahaifinsa za ka ga ya zama abin tausayi, musamman a ce yana ƙarami bai mallaki hankalinsa ba. Wai ma fa da ɗan sauƙi-sauƙi a ce mutum yana da shekarunsa ya mallaki hankalinsa sannan ya rasa iyayensa. Akan cewa tun yana ɗan ƙarami bai ma san mahaifinsa ba, wani ma za ka ga bai ma taɓa ganin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba. Wannan dole ka tausaya masa. Zai taso ne cikin rayuwa da wasu daban ba tare da ya san ma su waye iyayensa ba, bai taɓa sanya su a cikin idonsu ba. Wato akwai wani abu da na fahimta game da iyaye wanda ba zan iya muku kwatancen yacce abin yake ba, saboda girmansa, sai dai zan iya muku ɗan bayani ko da Allah zai sa ku gane. Ina wayanda za ku ga suna yi wa iyayensu rashin kunya ko kuma rashin mutunci. Za ku ga babu kamar alamun soyayya tsakanin ɗa da wannan kuma mahaifin nasa ko kuma mahaifiya, amma da zarar wannan mahaifin ya faɗi ya mutu ko kuma wannan mahaifiyar ta faɗi ta mutu, sai ku ga mutum ya fita daga hayyacinsa ya zama abin tausayi. Wani za ka ga har rashin lafiya yake yi sanadiyyar rashin mahaifinsa ko mahaifiyarsa da yake yi. Wani kuwa duk abin da yake yi idan ya tuna mahaifinsa ko mahaifiyarsa da suka rasu, sai ka ga ya nutsu ba tare da wani dalili ba. Shi ma kuma idan ka tambaye shi menene dalilin wannan nutsuwar da ya yi, ya shiru. Sai dai ka ji kawai ya ce maka shi ma bai sani ba, kawai dai yana tuna mahaifinsa ne ko kuma mahaifiyarsa. Wannan shine tsantsar ƙauna ta iyaye wadda ba za mu iya misalta ta da komai ba. Sannan idan aka yi maka rashi na uwa ko kuma na uba, shi ma ba za ka iya misalta wannan zafin rashin da yake cikin zuciyarka ba. Kuma ko kun san wani abu? Wato duk nishaɗin da kake yi idan ka tuna rasuwar mahaifin naka ko mahaifiyarka, wallahi sai mutum ya nutsu, ko wane ne shi. Ba wai ina son ɓata muku jin daɗin ku ba ne, amma ku gwada ku gani yanzu haka idan akwai wanda mahaifinsa ko kuma mahaifiyarsa ta rasu, ya gwada tuno ta a rai ko kuma ya gwada tuno mahaifinsa a rai ya gani, za ku ji ya shiga wani yanayi na rashin daɗi. Wannan ita ce asalin ƙauna ta mahaifi ko mahaifiya. Za ka ji ba za ka iya kwatanta zafin da kake ji a cikin ranka ba, amma in ka tuna a da su ne za su yi maka magana ka zumbura baki ko kuma ka ɓata rai ko kuma su sa ka abu ka ƙi yi. Shawarar da zan ba ku a nan ita ce, idan har iyayenka suna da rai, musamman uwa da uba, yi ƙoƙari ka ba su lokacinka, domin tsakanin kai ko su wani zai riga wani tafiya. Kuma da zarar iyayenka sun riga ka tafiya, to ina mai tabbatar maka wannan bayanin da na yi muku cikakke game da soyayyar iyaye shi za ka dinga ji a ranka. Wato wata ƙuna za ka dinga ji wacce ba za ta iya misaltuwa ba, musamman idan ka tuna su. Saboda haka ƙoƙarta iyayenka kaga ka kyautata wa iyayenka. Ko da sun sa ka abu wanda kake ganin zai ɓata maka rai, in dai har ba za ka samu matsala ba, to ka yi shi. Kai ko da za ka samu matsalan ma, ka yi musu bayani yacce za su fahimta. Allah ka ji kan iyayenmu, waɗanda kuma iyayensu suke raye, Allah ya ƙara musu tsawon kwana. Za ku iya turo wa Rahama Sadau saƙon gaisuwar rasuwar mahaifinta da ta rasa a comment section ɗinmu. Ina 'yan kasuwa da masu siyan ɗaiɗai. Yanzu nan mun sauke odar abaya daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, shigo cikin fejinmu sannan ku duba lambar da take kan fejin namu sai ku yi mana magana. Za ku ga lambar tamu ta ƙare da 664.